Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa da ku a cikin littafin da za mu fara, mai suna Son Zuciya Ɓacinta. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. A wasu lokuta da dama har ma sai ya riƙa kwaikwayon yadda likitan ya yi. Tun daga wannan lokaci wannan buri ya ɗarsa a cikin zuciyarsa. Haka shi ma mahaifinsa ya sha alwashin da yardar Allah sai ya cika masa duk burinsa. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Uncle Marwan ya dubi Hajiya Zara cikin tsokana tare da faɗin, "Uwar gida, me kika dafa ne?" Hajiya Zara ta yi masa hararar wasa, sannan ta ce masa, "Abin da mai gidana yake so kuma abin da ya kawo, shi na dafa. Haka kurin ka kwaso yunwa ka tun daga Kano ka zo min da ita Abuja, sannan ka ce min wai yunwa kake ji?" Murmushi Uncle Marwan ya yi tare da numfasawa, inda ya ci gaba da magana yana cewa, "A'a, ni yunwa ta ba daga Kano na kwaso ta ba, domin kuwa kafin na taho sai da madan ta cika min cikina da abinci tab, na ci na ƙoshi sannan na taho. A cikin garinku na Abuja a nan yunwa ta same ni, domin haka kuwa yanzu aiki ya rage a gare ki tunda ni baƙonki ne." Hajiya Zara ta mayar masa da martani cewa, "Ai kuwa ni ban girka da kai ba, domin kuwa abinci na iyakaci na na ƙarfen na girkawa, wato mijina in yi maka gwari-gwari. To wai ma in tambaye ka, wa ya ce kar ka gaya mutane za ka zo, haka kawai ka shammaci mutane ka zo ba a lokacin da ka faɗa ba?" Uncle Marwan ya ce mata, "To ai kayan Allah na annabi ne, ni da yaya ai duk ɗaya ne. To ma da kike maganar na ƙarfen kika dafawa, kina da wani na ƙarfe da ya wuce ni ne?" Dukkaninsu suka ƙyalƙyale da dariya. Alhaji Mahmud ya dube su ya ce masu, "To ni bari na hau sama na yi wanka, domin wannan dramar taku ba mai ƙarewa ba ce sai ku. Domin kuwa dama kun riga kun saba." Alhaji Mahmud yana faɗin haka ya sauke Sadiq daga jikinsa, inda ya kama 'yan hannayensa tare da faɗa masa cewa, "Taho mu tafi ɗaki kaji." Nan kuwa suka juya suka ci gaba da tafiya tare da Sadiq, inda suka haye wani katafaren bene wanda matakalarsa take a cikin fala. Shi kuwa Uncle Marwan suka ci gaba da bugawa tare da shi da Hajiya Zara, tana ta faɗa yana faɗa. Daga bisani dai Hajiya Zara ta dube shi ta ce masa, "Kai ni na gaji, ba zan iya wannan surutun naka ba, bari ka gama na tashi na hau sama zuwa gurin mai gidana. Don haka sai ka jira ya yi wanka ya shirya ya sauko ƙasa, sannan mu haɗa ci abincin tare, kai kuma ka ci gaba da zaman jiran ma'ana." Uncle Marwan ya kada baki cewa Hajiya Zara, "Aha ba, sai ka ce wani direban ku za ku bar ni a nan ina faman jiran ku?" Hajiya Zara ta mayar masa da amsa cewa, "To ai ka san hanyar gidajen abinci da ake sayarwa idan ba za ka iya jira ba." Tana gama faɗin haka ta juya ta kama matattakalar bene cikin sauri ta haye sama. Shi kuwa daga nan Uncle Marwan ya miƙe ya nufi daidai gurin da ake cin abinci tare da faɗan, "Ai wallahi ba ku isa ba, babu wani gidan sai da abinci da zan je in sai abinci. Idan ba ku yi wasa ba ma ni zan cinye abincin gaba ɗaya, sai dai ku ku je ku sayi na sayarwar ku ci." Ko da Uncle Marwan ya nufi gurin da abincin yake, ya buɗe flask ɗin da abincin yake a ciki, wani ƙamshi ne ya taso ya dake hancinsa. Hura hanci Uncle Marwan ya yi tare da faɗin, "Daɗina da matar nan ta iya girki. Da a ce yau ba a ƙoshi da sai na cinye abincin nan kaf, wallahi da sai dai su zo su tarar da kwanuka." Uncle Marwan yana faɗin haka ya janyo ɗaya daga kujerun da suke jere a gaban teburin cin abinci, inda ya janyo filas ɗin ya ɗauko abin zubawa ya tattara hannun rigar sai yana ƙoƙarin zuba abincin. Wannan kenan. Alhaji Mahmud dai ya shahara gawurtaccen ɗan boko ne kuma shahararren mai kuɗi, wanda har ta kai ta kawo ya mallaki kamfaninnika nasa na ƙashin kansa da kuma wasu kamfaninnika da suka haɗin gwiwa da abokansa. Yana da kamfanonuwa da yawa a faɗin Najeriya. Alhaji Mahmud dai ɗan asalin wani gari ne da ake kira Fagwalawa a ƙaramar hukumar Ɗanbatta da ke jihar Kano. Amma a halin yanzu Alhaji Mahmud yana zaune ne a garin Abuja. Alhaji Mahmud na zaune ne tare da shi da iyalinsa a cikin garin Abuja, wanda a nan ne babban kamfaninsa yake. Shi dai Alhaji Mahmud yana zaune ne a unguwar Maitama a nan cikin garin Abuja. Duk da wannan tarin dukiya da Allah ya bawa Alhaji Mahmud, Ba shi da wasu tarin shekaru masu yawa, domin kuwa har yanzu Alhaji Mahmud bai wuce shekara 40 ba zuwa 45. Sai dai tsananin dattako da Allah ya ba wa Alhaji Mahmud. Alhaji Mahmud fari ne tas, yana da kyakkyawar fuska, sannan kuma gashi da dogon hanci tamkar biro. Asalin Alhaji Mahmud dai Bafulatani ne. Alhaji Mahmud yana da 'yan manyan kunnuwa, sannan kuma tsayinsa matsakaici ne, sai dai wasu za su iya kiran Alhaji Mahmud da dogo. Alhaji Mahmud yana magana ne a hankali cikin natsuwa. Fatar jikin Alhaji Mahmud yadda ka san ta jariri saboda tsananin laushi da gogewa da kuma ƙyalƙyali da fatar jikinsa take yi. Domin kuwa idan Alhaji Mahmud ya je ƙasar Saudi Arabia ya sanya farin harami, ba ka iya bambance shi da shi da Larabawa. Haka shi ma ɗansa Sadiq, yadda ka san hotonsa ne yana ƙarami, tamkar yadda Alhaji Mahmud yake a lokacin da yake yaro. Haka shi ma Sadiq idan ka gan shi tamkar an tsaga kara tsakanin shi da Alhaji Mahmud kamar ta isu. Domin kuwa hatta magana ma idan Sadiq yana yi, tamkar yadda Alhaji Mahmud yake magana haka Sadiq yake maganarsa. Haka za ka ga suna maganar su a hankali a hankali irin ta gayu. Amma shi Sadiq bai wuce shekara 10 ba, sai dai komai nasu iri ɗaya suke yi. Bambancin Sadiq da Alhaji Mahmud bambancin fata ne, domin kuwa shi Sadiq ya yi launin kalar fatar mahaifiyarsa da kuma Uncle Marwan, wato wankan tarwaɗa irin kalar da ake iya cewa chocolate color. Kamar dai yadda Turawa suke faɗa, domin kuwa shi Sadiq ba za a taɓa kiransa da baƙi ba. Domin kuwa waɗansu ba sa iya ganewa ko bambancewa da yanayin launin fatar Sadiq saboda tsananin gogewarta da hutu da Sadiq yake samu. Da yawan mutane har musu suke yi akan yanayin launin fatar Sadiq, waɗansu su ce masa baƙi ne, wasu kuma su ce ba baƙi ba ne. Haka dai mutane suke ta bugawa akan yanayin Sadiq, sai dai yanda kwatance ya kaya idan har kana so ka ba da labarinsa. Amma dai asalin fatar Sadiq ita ce wankan tarwaɗa ne, sai kuma ɓangaren Hajiya Zara. Ita ma dai Hajiya Zara haka take, baƙa-baƙa ce dirarriya, kyakkyawar mace son kowa ƙin wanda ya rasa. Idan ka dubi Hajiya Zara, kallo ɗaya za ka yi mata kasancewa tana da kyau, domin idan ka dubi fuskar Hajiya Zara tamkar ita ta zana kanta. Haka kuma Hajiya Zara tana da yalwar gashi sosai, domin kuwa asalin mahaifinta Kanuri ne, mahaifiyarta kuma Bafulatana ce 'yar Maiduguri. Alhaji Mahmud ya haɗu da Hajiya Zara ne a garinsu a garin Maiduguri a wajen bautar ƙasa, har Allah ya ƙaddara soyayyarsu ta kai su ga yin aure. A nasa ɓangaren Uncle Marwan, shi kuma wankan tarwaɗa ne, sannan kuma shi ma kyakkyawa ne, kamar su ɗaya da Alhaji Mahmuda yayansa. Domin ko idan ba don yanayin launin fata ba, idan ka dube shi sai ka ɗauka cewa 'yan biyu ne. Sai kuma ɓangaren magana inda suka bambanta da Alhaji Mahmud. Domin kuwa shi Marwan idan yana magana wani lokacin yana iya yin in'ina. A halayya ma Marwan sun yi tarayya da ɗan uwansa Alhaji Muhammad, domin kuwa kusan halayyarsu ɗaya ce tare da shi da ɗan uwansa. Sai kuma ɓangare ɗaya da suka yi hannun riga da shi da Uncle Marwan. Wato shi Alhaji Mahmud yana da zuciya, sannan kuma idan ya kafe akan abu ba a iya sarrafa shi tun yana ƙaraminsa. Domin kuwa iyayensa sun sha fama da shi a lokacin da suna raye. Idan ya kafe akan abu su kaɗai ne suke iya sarrafa shi, kuma yakan sauko ya sarrafu saboda tsananin biyayyar da yake yi masu. Amma idan ba don wannan ba, Alhaji Mahmud ba shi da wata mummunar ɗabi'a. Domin kuwa ita ma kafiyar da zafin zuciya baya yin su ba ko da yaushe yake yi ba, har sai an kai shi makura. Alhaji Mahmud mutum ne mai haƙuri, mai shanye abu idan aka yi masa, amma fa idan aka cika masa ciki ne baya sarrafuwa. Duk da irin wannan halayya ta sa Alhaji Mahmud mutum ne mai tausayi mai kuma son taimakawa na ƙasa da shi. Duk da irin ɗimbin dukiyar da Alhaji Mahmud yake da ita, mutum ne wanda baya girman kai. Duk tarin dukiyar da Allah ya bashi bai saka masa girman kai ba. Alhaji Mahmud yakan ɗauki kowa daidai da shi kuma yana ɗaukan kansa kamar kowa. A duk lokacin da ya kai ziyara ƙauyensu wato Fagwalawa, da yake mutum ne mai tausayi, mai taimako, mai kuma kyakkyawar mu'amala da mutane. Idan lokacin zuwan Alhaji Mahmud ya yi haka za ka ga mutane sun taru a ƙofar gidansu, manya da ƙananan yara, ana sauraron zuwansa. Idan Alhaji Mahmud ya zo garinsu haka yake zaunawa ya ringa sauraron koken mutane, kuma da izinin Allah ɗaya bayan ɗaya yake share musu hawayensu.
Haka kuma zancen maganar abinci, kayan abinci ba magana waɗanda yake zuwa da su domin ya raba mutanen gari. Ko da Alhaji Mahmud bai zo ba, yakan turo direba da buhunhunan shinkafa a zo a rarraba a cikin ƙauyensu gida-gida. Haka su ma a ɓangaren 'yan uwansa, kowa Allah Allah yake Alhaji Mahmud ya zo domin yadda yake share musu hawayensu. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.